Assalamu alaikum. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Samari, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana son ta, amma kuma ita budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta sai ta ƙi fitowa, ko idan ya kira ta a waya sai ta ƙi ɗauka, ko idan ya mata magana ta WhatsApp sai ta ƙi sauraron sa, ta ƙi kula shi. Shi kuma ya rasa yanda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka. Duk namiji saurayi da yake da budurwa, in dai kana so budurwarka ta so ka, kana so ta ƙaunace ka, kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka insha Allahu ta'ala. Za ka yi farin ciki. Domin wannan sirrin mallaka ne mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake son mallake budurwarsa, to ka yi amfani da wannan sirri. Za ka mallake budurwarka, za ka samu soyayya da ƙauna daga wajenta insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi insha Allahu ta'ala. Samari, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar, aurenta zai yi, amma ita budurwar taka tana jujjuya maka baya, tana jajja maka aji, tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika ta zo sai ta ƙi fitowa, ko kuma idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ta ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka. Kai kuma ka rasa yanda zai, kana ta so ka samu sirrin mallaka domin ka ga ka yi amfani da wannan sirri ka mallake budurwar nan taka saboda ta riƙa son ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirri, za ka mallake budurwar nan taka insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirri na mallaka, idan namiji saurayi yana so zai yi amfani da shi, to da farko namiji zai samo farar takarda, zai samo tawada, zai samo alƙalami. To idan mutum ya samo kamar yadda ka ga an rubuta nan, to haka za ka rubuta. Za ka ga an buɗe abubuwa guda biyu, to za ka ga an buɗe abubuwa guda huɗu. To za ka saka sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka wannan, yauwa, za ka saka sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka wannan takardar, za ka naɗe ta, za ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye wannan takarda, za ka ajiye wannan layar sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan, to sai ka zo sai ka yi sallar nafila raka'a biyu.
Raka'ar farko Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama, to za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar, sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ƙudurce niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin makisi na fiye abada da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. Allah ka jawo ra'ayinta izuwa gare ni. Allah ka juyo da hankalinta kaina." To haka namiji zai faɗa akan budurwarsa. To sai namiji ya yi wuridin makisi na fiye abada kullum 3000 tsawon kwana 11. Kullum 3000 tsawon kwana 11. A rana ta 12 za ka samu fararen kaji guda huɗu, sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan naman. Ita kuma wannan layar sai ka je murhu inda ake dafa abinci, sai ka saka ta, sai ta ƙone. To wannan sirrin duk namiji saurayi da ya yi shi akan budurwarsa, to zai mallake budurwar nan tasa. Za ta riƙa son ka, za ta riƙa ƙaunar ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Kuma in dai namiji ma ba auren yarinya zai ba, ko da ka yi shi ma ba zai ma amfani ba. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.